Yau Juma'a 16 ga watan Yuni. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Idris da kanin labarai.
An ji karar jiniyar kariyar makamai ta sama a yau Juma'a a Kiev, babban birnin ƙasar Ukraine, yayin da tawagar shugaban ƙasashen Afirka ke ganawa da shugabannin gwamnati da fatan ganin an cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Ukraine da Rasha. Mai ba da shawara kan harkokin tsaron ƙasa a fadar White House, Jake Sullivan, na wata ziyarar diflomasiyya ta kwatsam a nahiyar Asiya a wannan makon, inda ya halarci wani taron ƙasashe uku da takwarorin aikinsa na Japan da Koriya ta Kudu a jiya Alhamis.
To, kanin labaran kenan. A babin rahotanni za a ji cewa a ƙasar Kamaru ma'aikatan kiwon lafiya na wucin gadi sun fara yajin aiki sanadiyar rashin biyan su na tsawon shekaru sama da 9. Idan mun ƙetara Najeriya kuma za a ji cewa Fulani makiyaya na zargin ana matsa musu lamba a kudu maso gabashin ƙasar.
In mun yi laifi, a nemi mai laifin kamar yadda ake nemi kowa, ba wai a haɗa mutane gaba ki ɗaya a ce ba su da kyau kuma algaya su aka yi ma laifi.
Sannan albarkacin ranar yara a Afirka wadda yau ce, hukumomi a jamhuriyar Nijar sun sha alwashin inganta rayuwar yara a faɗin ƙasar. Kamar kowane yammacin ranar Juma'a, yau ma muna tafa da shirin Duniyar Amurka wanda Mahmud Lalo ke gabatarwa. Za kuma a ji wasu daga cikin ra'ayoyin masu sauraron mu. Amma yanzu a gyara zama a sha kashi na farko na labaran duniya.
An ji karar jiniyar kariyar makamai ta sama a yau Juma'a a Kiev, babban birnin ƙasar Ukraine, yayin da tawagar shugaban ƙasashen Afirka ke ganawa da shugabannin gwamnati da fatan ganin an cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Ukraine da Rasha. Magajin garin Kiev, Vitali Klitschko, ya wallafa a shafukan sada zumunta cewa an samu fashewar wani abu a tsakiyar gundumar Podil. Har yanzu ana harba makamai masu linzami ta wuraren Kiev, in ji Klitschko a dandalin sada zumunta na Telegram. Shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa na cikin tawagar wanzar da zaman lafiya ta Afirka da ke shirin ganawa da shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky a matakin farko na yunkurin taimakawa wajen kulle yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Kiev da Moscow. Sauran mambobin tawagar sun hada da shugaban ƙasar Senegal Macky Sall, shugaban ƙasar Zambia Hakainde Hichilema da kuma shugaban ƙasar Comoros Azali Assoumani, wanda a halin yanzu shine shugaban tarayyar Afirka. Jami'an tsaron Amurka sun ce wata ƙungiya ta masu tatsar bayanai ta yanar gizo don neman kuɗin fansa ta Rasha ta yi kutse a ma'aikatar makamashi ta Amurka da wasu hukumomin tarayya da dama. Jami'an hukumar tsaron cikin gida na Amurka sun faɗa a jiya Alhamis cewa an yi wa hukumomin kutse ta amfani da manhajar MOVEit Transfer, wacce gwamnatoci da kamfanoni suka fi amfani da ita wajen tura bayanai. Ma'aikatar makamashin ta ce an taɓa bayanan biyu daga cikin hukumomin takutsen. Ƙungiyar C10P mai tatsar bayanai ta yanar gizo da ke da alaka da Rasha, wadda ta ɗau alhakin kutsen, ta faɗa makon da ya gabata ta shafin yanar gizo da sai da wata manhaja ta musamman ake iya shiga, wato dark web, cewa ta ba waɗanda abin ya shafa zuwa ranar Laraba don su tattauna kan kuɗin fansa ko kuma suna tattare da haɗarin a fallasa muhimman bayanan sirrinsu a yanar gizo. Ƙungiyar ta ƙara da cewa za ta goge duk wasu bayanai da aka sato daga gwamnatoci, birane da hukumomin 'yan sanda. Mai ba da shawara kan harkokin tsaron ƙasa a fadar White House, Jake Sullivan, na wata ziyarar diflomasiyya ta kwatsam a nahiyar Asiya a wannan makon, inda ya halarci wani taron ƙasashe uku da takwarorin aikinsa na Japan da Koriya ta Kudu a jiya Alhamis. Zai tattauna da takwarorin aikinsa na Japan da Philippines a yau Juma'a a ganawar farko da jami'an masu ba da shawarwari kan harkokin tsaro na ƙasashen uku za su yi. Tarukan da Sullivan ke yi a Tokyo na zuwa ne bayan da ya yada zango a birnin New Delhi a farkon wannan makon don kammala shirye-shirye game da ziyarar aikin da Prime Minister Narendra Modi na India zai kai fadar White House mako mai zuwa, wato ƙasar da ke da matuƙar muhimmanci wajen cimma manufofin Washington a yankin. Yayin da lokacin ziyarar ke faruwa kusan lokaci guda, a cewar wani jami'in gudanarwa, ganawar Sullivan na zuwa ne kwanaki kaɗan gabanin ziyarar sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zuwa Beijing a ƙarshen mako.
To an jima kaɗan Idris zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu jamhuriyar Kamaru, inda ma'aikatan jinya na wucin gadi suka shafe shekaru wajen 9 ba albashi.
Wanda don haka suka shiga yajin aiki. Maimunatu Sadu, gare ki.
Ma'aikatan lafiya a ƙasar Kamaru suna fuskantar matsaloli na rashin biya albashi, da kuma mafi akasarinsu suna aiki ne a matsayin na wucin gadi, kuma sunayensu ba su kasance cikin kundin 'yan ritaya ba da 'yan kuɗaɗen da ake biya bayan an yi ritayar. Tsawon shekaru 9, wasu fiye da haka, ba su amshi albashinsu ba. Sakamakon haka ne suke tafka zanga-zanga a faɗin ƙasar. Shi yasa mai magana da yawun ma'aikatan lafiyar, shugaban ƙungiyar ƙwadago na Kapsante Isumba Philip, ya yi bayani kamar haka.
Nos revendications portent essentiellement sur
Musabbabin wannan zanga-zangar ya shafi ma'aikatan Kamaru da dama a rashin tabbatar da su a matsayin ma'aikata, sannan babu sayi wani kwantiragi, kuma ba a biyan su albashi. Muna kiran gwamnatin jamhuriyar da ta yi sayin kwantiragi, kuma sun kai sama da mutum 21,000 a jerin sunayen ma'aikatan gwamnati, amma kuma a ma'aikatan lafiya sama da 27,000 ga ƙungiyar kwadago sun kai kashi 60 cikin 100, wato kama kashin mambobin majalisar dokokin ƙasar, waɗanda kuma suke ƙarƙashin kwantiragi sama da shekaru 10 da ba biya su ba, ya kamata a biya, sannan a taimaka musu da alawus.
Personnel de catégorie de la première à la septième catégorie.
Ma'aikatan lafiya na sassan Kamaru suna kokawa dangane da rashin kulawa, haka Mrs. Kapchi Kaki Blandin ta bayyana.
Je suis infirmière depuis 2014.
Ni ma'aikaciyar lafiya ce tun 2014, ina aiki ne a babban asibiti. Ba mu taɓa samun albashi ba, babu kuɗin biyan taksi, ba mu komai. Ban san yadda zan yi muku bayani ba, Allah ne kawai yake dafa mana. Wasu lokutan ma majinyata ne suke yi mana kyauta kamar 1,000 ko zuwa 5,000. Da hakan muke rayuwa. Muna jira su ɗauke mu aiki, domin kawo yanzu a asibitocin muna fuskantar matsaloli na rashin ma'aikatan lafiya.
Et nous travaillons très dur.
Haka zalika, Chab Garisha, ma'aikacin lafiya, shi ma ya ce za su ci gaba da aiwatar da zanga-zangar.
Nous continuons la grève, nous continuons la.
Za mu ci gaba da zanga-zangar har sai an yi sayin doka, domin abin da muke yi halalci. Hankali ba zai kama ba cewa a ƙasa gwamnati na ci gaba da bautar da 'ya'yanta har tsawon shekaru sama da 10, cikin wasu lokuta kuma sai a fito a ce ba san mu ba. Wannan maita ce cikin ƙasar da take so a mutunta ta. Saboda haka muke faɗan cewa ƙura ta kai bango, ba ma buƙatan alkawura, kuma muna buƙatar alkawuran a aikace, kuma mun san cewa gwamnati ce take da damar magance matsalolinmu.
De volonté pour que tout ceci s'arrête.
Ƙungiyoyin farar hula suna kiran gwamnati da ma'aikatan lafiya da su yi gaggawar magance waɗannan matsalolin, saboda majinyata suna buƙatar a kula da su. Maimunatu Sado, sashen Hausa na Muryar Amurka, daga Duwala a ƙasar Kamaru.
To gaida Maimunatu, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC kai tsaye, sannan ana kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da Twitter da Instagram. Ga Idris da ci gaban labaran duniya.
Kafofin yada labaran ƙasar China sun ce a yau Juma'a mutumin da ya kafa wato Microsoft kuma mai ba da agaji Bill Gates ya gana da shugaban ƙasar China Xi Jinping. A wani faifan bidiyo na gidan talabijin din CCTV, Xi ya ce, "Ina yawan faɗa cewa tushen dangantakar Amurka da China ya ta'allaka ne ga jama'arta." Xi ya ƙara da cewa shi ne aboki ba Amurke na farko da ya gana da shi a wannan shekarar. Ya ƙara da cewa ya miƙa fatansa ga jama'ar Amurka. Ganawar tasu na zuwa ne bayan gidauniyar Bill da Melinda Gates ta sanar a jiya Alhamis cewa za ta ba da gudunmawar dalar Amurka miliyan 50 ga cibiyar gano magunguna ta duniya ta ƙasar China don taimaka mata ƙarfin ƙara binciko magunguna. Gates, ɗaya daga cikin manyan attajiran duniya, ya je ƙasar China jiya Alhamis domin ganawa da abokan hulɗa kan harkokin lafiya da ci gaban duniya waɗanda suka yi aiki da gidauniyarsa ta agaji. Masu aikin ceto na ƙasar Girka a ranar Juma'a sun leƙa cikin tekun Ioniya ta sama da jiragen ruwa don gano waɗanda suka tsira daga wani jirgin ruwa bakin haure da ya nutse, yayin da ake ƙara fidda ran samun ƙarin mutane a raye kwanaki 2 bayan ibtila'in.
A ranar Laraba, wani jirgin ruwan kamun kifi ɗauke da bakin haure fiye da kima ya kife da su, inda ya kashe akalla mutane 78 a gabar Peloponnese. An samu mutane 104 da ransu. Kawo yanzu dai ba san adadin mutanen da ke cikin jirgin ruwan ba, inda wani da ya tsire shaidawa likitoci a Kalamata cewa ya ga yara 100 a cikin jirgin, kamar yadda kafar yada labarai ta ERT ta ruwaito. Mai magana da 'yan hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, Stella Nanu, ta shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa fatan samun waɗanda suka tsira na ci gaba da dishewa a kowane minti ɗaya bayan wannan mummunan nutsewar da aka yi, amma tilas ne a ci gaba da bincike.
To a gaida Idris Abdullah Bako da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu sake waiwayar rahotanninmu, inda za mu nufi Najeriya, inda Fulani makiyaya a kudu maso gabashin ƙasar ke kokawa kan abin da suka kira rashin adalci, a yayin da kuma manoman yankin ke zargin Fulanin da aikata wasu laifukan da ke janyo rashin jituwar. Lamido Abubakar, gare ka.
Al'ummomin Fulani da ke yankin kudu maso kudu da kudu maso gabashin Najeriya sun koka kan yadda kiwon dabbobinsu ya riga ya zama lamari mai wuyar sha'ani, duba da yadda suke biyan kuɗaɗe masu ɗimbin yawa muddin aka riga aka kama su, bisa la'akari da dokokin jihohin yankunan guda biyu, musamman kudu maso kudu da kudu maso gabashin ƙasar. Dokokin dai da suka hana kiyo ga makiyaya da ake zargi da farma gonaki a al'ummomin yankunan guda biyu. Alhaji Ya'u Magodi shine shugaban ƙungiyar Fulani a yankin kudu maso kudu da kudu maso gabashin ƙasar. Ya ce yau shekaru 2 kenan ba sa samun sakewa a waɗannan yankuna guda biyu.
Yanzu su mutanensu suna arewa, gwamnati yana tsaron su, yana masu amfani duk da suke so. To me mu kan me zai sa gwamnati da kanshi, gwamnoni har su ce su dinga sawa a kore mu, a kore mu? Mutum ɗan siyasa ya zai ya tsaya a gidan rediyo ya gaya ma ƙauyukan shi cewa ai su mu ai mugaye ne, kaza kaza, ba shi da hurumin, ba shi da abin da zai nuna cewa ga abin da ya faru. Don Allah hukumomi na nan su haɗa kai da mu kuma su ba mu hakkin namu, kamar tsaron da suke ba kowane ne ɗan kasa a nan, mu ma a ba mu tsaron kamar yadda ake ba kowa. Kuma in mun yi laifi, a nemi mai laifin kamar yadda ake nemi kowa, ba wai a haɗa mutane gaba ki ɗaya a ce ba su da kyau, kuma algaya su aka yi laifi.
Shi ma wani Bafulatani makiyayi wanda ya tabbatar da faruwar lamarin a shiyar jihar Bayelsa da ke kudu maso kudu, ga abin da yake cewa.
Sunana Adamu Abdullahi. Kamar Bayelsa ana kaman dabbobinmu, ana tsare mu, ana ci kuɗin mu. Kamar bara da ya wuce, shekaran da ya wuce, an je an same ni a daji, dajuka sosai, aka je aka samu aka ɗauki shanuna, aka je aka kama su, aka rufe, ka sai min tara 2,600,000.
Menene kai aka yi maka wannan tara?
A haka ne kawai suka same suka ce bai suna dokan hana kiwo kuma a
Kamar ba kuna bata musu gonaki ba ne kila shi yasa.
Haka suka same mu a daji, kuka kori shanu da yara. Sun je sun kulle ni, ni mai shanu da shanu gaba ɗaya da yara na guda biyu.
Wata Gloria ita ma manomiya ce a kudu maso gabashin Najeriya, ta bayyana ire-iren yadda Fulani ke musguna musu.
I feel the Fulani people should vacate the eastern region.
Tana cewa ne Fulani a wannan yankin na kudu maso gabashin Najeriya sun mamaye mana gonaki tare da lalata mana amfanin gona, kuma suna garkuwa da mutane da dama, musamman a gonakinmu, tare ma da garkuwa da ɗalibai, musamman 'yan makaranta, da kuma cin zarafin ƙananan yara da mata. Dalilin rashin tsaro ba ma samun gamsuwa na ci gaba da zaman Fulani a yankin kudu maso kudu da kuma kudu maso gabashin ƙasar. Mu kawai abin da muka zaɓa shine su bar yankinmu, ko za mu samu mu yi bacci da idanu biyu. Wannan shine zai tabbatar da zaman lafiya a yankin kudu maso kudu da kuma kudu maso gabashin ƙasa.
Vacate our environment as fast as I think it should be so that we can be at peace.
Lamido Abubakar Sakkwato, Muryar Amurka, daga Fatakwal, Najeriya.
A gaida Lamido. Daga Najeriya kuma bari mu ƙetara jamhuriyar Nijar, inda albarkacin ranar yara a Afirka wadda yau ce, ƙasar ta ce ta ƙudiri aniyar inganta rayuwar yaranta. Haruna Mamman Bako, gare ka.
Ranar 16 ga watan Yunin shekara ta 1976 ne matasan da suka hito a Soweto a ƙasar Afirka ta Kudu domin yin zanga-zanga ta lumana don yin Allah wadde da mulkin wariyar launin fata da ma cilasta al'ummar ƙasar koyon harshen Malaka'un na ƙasar Netherlands. Jami'an tsaro suka ratattaka masu jerin gwanon tare da kashe sama 100 daga cikinsu. Shi na sa ƙungiyar tarayyar nahiyar Afirka ware wannan ranar domin kariya wa yaran wannan nahiyar ta Afirka. Jamhuriyar Nijar bata rausashe ba game da wannan ranar, inda Madam Alahuri Aminata Zulkarnaini da ke kasancewa ministan jin daɗin yara kankana yi wa al'ummar ƙasar tambihi game da wannan ranar a kawohin yaɗa labarai na ƙasar game da ƙoƙarin hukumomin na jamhuriyar Nijar don baiwa yara kankana kariya da inganta rayukansu, ta la'akari da maudu'in wannan ranar na wannan shekara ta bana da ke nasaba da haƙoƙin yara a zamanin yanar gizo.
Sur le plan national, des comités de protection de l'enfant.
A nan cikin gida an girka kwamitota daidai da ayar doka mai lamba 369 ta shekara ta 2019 na ranar 19 ga watan Yulin shekara ta 2019 don kare haƙoƙin yara kankana. Wannan makamin na yanar gizo yana da illa ta ganin ya zama tarko wa yara ta hanyar batsa ko ta hanyar yaudara daga manya, kuma shi nasa wannan maudu'in na wannan shekara saboda muhimmancin sa ya kamata a yi taka tsantsan don kare haƙoƙin yara a ƙasashenmu na nahiyar Afirka.
Pour protéger les droits de nos enfants.
A cewar alkali mai kula da shari'a a ɗaya daga cikin manyan kotuna guda tara na ƙasar a Birnin Konni, wannan ranar ba ƙaramar muhimmanci gare ta ba ga nahiyar Afirka.
Sunana Abdu Kunda Yakubu, juji na yara nan gidan shari'a na Konni. A matsayina na jujun yara, ina iya cewa yana ɗaya daga cikin ranaku mahi mahimmanci na shekara, tunda rana waga tana tunawa da abubuwan da sun ka faru 1976 a nan Afrique du Sud, da matasa sun ka hita sun kai zanga-zanga biskan a nan Soweto. Cikin wannan zanga-zangan nasu an kashe da yawa. Domin haka ne an kai consacrer wannan rana.
Cewar waɗansu yara da na ishe suna aikin hannu na gareji, ba wani haƙoƙinsu da aka tauye, tunda suna koyon ayyukan hannu kuma suna zuwa makarantun nan boko da na Muhammadiyya.
Sunana Yesu. A yanzu ina nan ina aikin garaji. Aikin motuna na muka yi don saboda aikin hannu ba wani. Yana da mahimmanci ga yara ma matasa duka. Eh, duk masu zaman banza yan kashe wando su kama aiki.
Muhammadu Rabilu Kasim. Ina école, ina makaranta. Ina aikin garaji.
Wannan ranar na sawar hukumomin ƙasashen nahiyar Afirka yin bitar inda suka kwana game da inganta rayukan yara kankana na cikin ƙasashen su. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
To a gaida Haruna, kada a manta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Amurka. Duniyar Amurka na wannan mako zai nazari ne kan yadda aka gurfanar da tsohon shugaban Amurka a gaban kuliya bisa tuhumar shi da ɓoye wasu muhimman takardu da ke ɗauke da bayanan sirrin tsaron ƙasa. Sannan kamar yadda muka kyankyasa muku a makon da ya gabata, za ku je da aka yi bikin rantsar da baƙar fata na farko a matsayin magajin garin Colorado Springs a jihar Colorado da ke nan Amurka. Yau bututun da za mu yi nazari a kai kenan. Sunana Mahmud Lalo. To, kamar da wataƙila wasunku suka ji a farkon shirin, tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya ce bai aikata wani laifi ba bayan da aka tuhume shi da laifin ɓoye wasu muhimman takardu da ke ɗauke da bayanan sirrin tsaron ƙasa, da kuma tuhumar da aka masa kan yunkurin kawo cikas ga ƙoƙarin da gwamnati ta yi na ƙwato waɗannan takardu. Trump ya bayyana ne a gaban wata kotun tarayya da ke Miami a jihar Florida a ranar Talata da ta gabata.
Shine kuma tsohon shugaban Amurka na farko da aka tuhuma da zargin aikata babban laifi. Hukumomin na zargin Trump da yin karya da kuma daƙile yunkurin da gwamnati ke yi na karɓo takardun, waɗanda suke ɗauke da bayanan fasahar shirin ƙera makamin nukiliya da wasu sirrikan dakarun ƙasar waɗanda ya ajiye a gidansa na Mar-a-Lago. Sai dai Trump ya kwatanta wannan shari'a a matsayin bita da kullun siyasa.
This is called election interference and yet another attempt to
Trump ne ke cewa wannan shari'a wani yunkuri ne na yin magudi a zaɓen shugaban ƙasa. Wa Obama bita da kullun siyasa ce da ke kama da wani abu da aka tsakuro daga wata ƙasa mai bin tafarkin ra'ayin kwaminisanci.
Political persecution like something straight out of a fascist or communist nation.
Sai dai ɓangaren 'yan Democrat sun kwatanta shari'ar a matsayin abin da ke nuna cewa dokar Amurka tana aiki akan kowa, kamar yadda shugaban masu rinjaye a Majalisar Dattawan Amurka Chuck Schumer ce.
No one's above the law, including Donald Trump.
Ya ce babu wanda ya fi ƙarfin doka har Donald Trump, kuma babu wani abu mai kama da yin katsalandan yayin da za a ci gaba da sauran wannan kara. Wannan shari'a ita ce ta biyu da Trump yake fuskanta yayin da yake yunkurin sake neman shugabancin Amurka a shekarar 2024. Wata kotu a New York na tuhumar Trump da laifin ba da bayanan bogi a harkokin kasuwancinsa, lamarin da ke da nasaba da biyan wani kuɗin toshiyar baki da ake zargin ya ba wata mai fitowa a fina-finan batsa, zargin da shi ma Trump ya musanta. To wannan kenan. A makon da ya gabata mun ɗan kyankyasa muku cewa an rantsar da bakar fata na farko wanda ɗan asalin Najeriya ne a matsayin magajin garin birnin Colorado Springs da ke jihar Colorado a nan Amurka.
I, Blessing Yemi Mobolade.
To yadda aka rantsar da Yemi Mobolade kenan a matsayin magajin garin birnin Colorado Springs da ke jihar Colorado a nan Amurka. Wani abu da ya zama abin tarihi da alfahari ga birnin na Colorado Springs. Yayin bikin rantsarwar, gwamnan jihar ta Colorado Jared Polis ya ce labarin Mobolade, wanda ɗan asalin Najeriya ne, ya zaburar da shi.
Somebody who's dedicated his life.
Gwamna Polis ya ce Mobolade mutum ne da ya sadaukar da rayuwarsa wajen yi wa Colorado Springs da Amurka hidima, kuma labarinsa ba bakon abu ba ne a wurinmu.
Place, whose story we can all identify with.
A shekarar 2010 Mobolade ya koma jihar Colorado da zama, ya kafa iyalinsa, ya kuma buɗe wuraren cin abinci guda biyu da wata coci. Sannan kuma ya lashe zaɓe a matsayin bakar fata na farko a birnin na Colorado Springs da ya kasance asalinsa tun gaga masu ra'ayin mazan jiya.
I wake up every morning and I think it's a dream.
Mobolade kenan yake cewa kullum da safe idan na tashi sai na ga kamar mafarki nake yi, daga baya kuma sai na farga na gane cewa da gaske ne. Cindy Aubrey mazauniyar birnin na Colorado Springs ce.
He's a man of strength.
Na ƙaunar sabon magajin garinmu Yemi Mobolade. Mutum ne mai kyawawan halaye da ƙarfin zuciya. Ba ƙaramar sa'a muka yi ba da muka same shi a matsayin wanda zai jagoranci birninmu.
And we are so fortunate to have him leading our city.
Shi dai Mobolade ya sha alwashin zama shugaba ga kowa da kowa a wannan birni da ke ƙara samun jama'a iri-iri.
And I think today matters for a lot of
Ya ce ina ga abin da ya faru da ni a yau na da matuƙar muhimmanci ga matasan baƙaƙen fata. Saboda hakan zai nuna musu cewa za su iya shigewa gaba su yi jagoranci.
That they too can step into the arena and lead.
Yayin da magajin gari Yemi Mobolade ya kama aiki gadan-gadan bayan da aka rantsar da shi, akwai ƙalubale da dama da ke gabansa. Na farko, akwai buƙatar yin aiki tare da mambobin majalisar birnin wajen yanke shawara kan harkokin bunƙasa birnin da tabbatar da tsaro da samarwa 'yan sanda muhalli mai rahusa da kuma janyo 'yan kasuwa zuwa birnin domin su buɗe harkokin kasuwanci.